Ga ƙasar ba ma iya yin noma, an shuka mana 'yan ta'adda a wuraren da muke noma, ba ma iya yin noma. Ɗan abin da muka noma mun kawo shi kasuwa, wasu sun saye sun fita da shi ƙasar waje. Masara an kai ta can ana sayan ta, ana yin abincin kaji da ba mu da wanda zai bi mana kadu. Ban sani ba 'yan siyasa mu ko suna duba waɗannan abun ko ba sa dubawa.
Roƙon Allah ta'ala shugabanninmu Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Mu kuma a yanzu dole mu ƙara wayewa, kamar yadda talakawa ake wayewa yayi karanci. Dole idan mu zama masu wayewa, masu sanin abin da ya kamata. Idan za mu yi zaɓe, kansila ne, ciyaman ne, ko me za mu zaɓa, mu riƙa duba jama'ar da za su ke jin tsoron Allah, suke tausayin mu.
Ban san ko an fahimce ni ba. Halin da ake ciki yanzu, kama zo kana maganan wai talaka ma da laifinsa kaza kaza kaza, ba mu ce ba laifinsa ba, amma wallahi talaka.
Ga ƙasar ba ma iya yin noma, an shuka mana 'yan ta'adda a wuraren da muke noma, ba ma iya yin noma. Ɗan abin da muka noma mun kawo shi kasuwa, wasu sun saye sun fita da shi ƙasar waje. Masara an kai ta can ana sayan ta, ana yin abincin kaji da ita. Mu nan muna buƙatar mu ci, babu. Idan ba a ki controlling wannan abun ba, wannan hauhawar farashi da tashin kayan nan, in gwamnati ba ta tsaya ta duba wannan al'amari ba, za a samu matsala, za a samu matsala. Komai ya zama abin da ya zama. To kuma abin da yake mai ciwo, mai bakin ciki, malam, babu rana. Wallahi wani lokacin sai ka ji anya ba za ka yi hijira ka bar ƙasar nan ba kuwa. Kowa yana jin daɗi banda mu. Hanyar da za a tsare mana kasuwancin, a inganta mana shi, babu. Mu ɗebi kuɗin mu masu yawa mu kai musu, mu ɗauko abu kaɗan. Yanzu ɗan China ko ɗan India ko ɗan kaza, har ƙananan shaguna suke buɗewa a cikin kasuwannin mu. Wallahi tallahi su bar mu mu sayo ma mu ɗan ɗora mu samu riba, mu yi ƙarfi, al'umma mu ta yi ƙarfi. A ba mu da wanda zai bi mana kadu. Ban sani ba 'yan siyasa mu ko suna duba waɗannan abun ko ba sa dubawa. Yanzu ga azumi muna kankara, dole mu buƙaci gero. Wallahi wani ya ce mu, wallahi yanzu gero idan zaka nema da yawa sai ka yi booking. Wallahi a nan kasuwar, wannan kasuwar ta da tana cikin mafi girman kasuwa, in kana son buhu kaza ɗari kaza, Allah sai ka yi booking. Masara babu, dawa kaza, gashi kuma dole sai mun ci sai mun sha. Albashi baya isa, kasuwancin baya tafiya, komi zero ya tsaya. Ga dalar da aka liƙa mana rayuwar mu akai, kullun ɗaga ta ake. Gwamnati ta ƙi ta tsaye da dalar nan, ta ƙi. Mun gama zage-zagen mu a shekarar baya tana 600, 700, muna zage-zage, yanzu ta zama 1,000 da naira kusan 500 da wani abu. Ga ƙara kuɗin abu, yanzu yanzu sai a ƙara kuɗi. Yanzu duk wanda yake garin nan yana neman buhun siminti, sai ka daɗe baka samu ba. In ka same shi ko dole ka sai shi naira 7,500. Siminti buhu ɗaya abin 2,000, 2,500, 3,000, dubu kaza, 7,000. Gidan ma kar ku gina, ku mutu a talauci. Dole akwai wani abu da yake.
Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiƙi na kowace irin rayuwa mai inganci, sawa'un rayuwa ta duniya ko
Wanda ke fama da abun da zai sha, Allah ya sauwaƙe. Gabanin karatu ina mai karawa da addu'a akan jarrabawa da ake ciki a wannan ƙasa kala-kala. Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ta'ala ya magance mana. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya sauwaƙa rayuwa ga duk wanda ta ƙuntata gare shi. Allah ta'ala ya buɗe wa al'ummar mu hanyar cin abinci na halal. Wanda yake fama da abin da zai ci, Allah ya sauwaƙe masa. Wanda ke fama da abin da zai sha, Allah ya sauwaƙe masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya buɗe mana daga cikin arzikinsa. Azumi na zuwa akalla sama da kwana 40, akwai tashin hankali idan mutum ya duba talakawa, musamman a arewacin Najeriya, abin da za a ci ya zama abu mai wahalan gaske. In dai kana riƙe da waya, babu garin Allah da zai waye baka samu text message 40, 50 na masu neman abinci da za su ci ba, banda magani, banda kuɗin makaranta. Kusan kuma mutane genuinely ne, genuinely suke wannan complaint. Akwai mata da ta turo wani sako, bai wuce awa 2 zan fito karatun nan ba, daga Kano, cewa take ita ba ta son kuɗi, da Allah a saya mata abincin da za ta ciyar da marayun a bata. Ita ba ta son kuɗi, kawai abincin take so a taimaka mata da shi. Kuma ga hali na rashin aminci, waɗanda aka yi garkuwa da su a wurare da dama, muna roƙon Allah ya kuɓutar da su. Idan muka duba har yanzu daga cikin yaranmu, 'ya'yanmu mata na federal universities na Gusau da Dutsin Ma, akwai wanda har yanzu suna hannu. Duk wanda yake uba ya san fitina a ce 'yarka budurwa ta je karatu an sace ta. Ba ka iya gane girman jarrabawa sai ka kaddara idan ta faru gare ka ya za ka ji. Ka kaddara 'yarka ce baliga budurwa, ka kai ta makaranta ta zama ko likita ko ta karanta Islamic studies ko.
Ko ta karanta computer science ko wani abu, a ce maka an sace ta, kana irga kwana ɗaya, biyu, uku, har sama da kwana 90 baka ji labarinta ba. Duk waɗannan jarrabawa ne kala-kala. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Muna kaskantar da kai, ya Allah, duk wanda suke hannu, Allah ka dawo da su. Waɗanda suke kare, Allah Ta'ala ka ci gaba da kare mu. Wanda rayuwa ta kuntata, Allah ya sauwake masa. Allah Ta'ala ka sauwaƙa mana. Allah ka sauwaƙa mana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah Ta'ala ka sauwaƙa mana. Shugabanni tun daga matakin sama har ƙasa, Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah Ta'ala ka ƙara musu jin tausayin talakawa. Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah ka ƙara musu jin tausayin talakawa. Allah ka ƙara musu jin tsoronka. Allah ka ƙara musu jin tausayin talakawa. A dukkan wani society, in Allah zai jarraba mutane, babu bala'i na cewa jarrabawa ta kai ƙololuwa a duniya kamar abu biyu. Na farko, yunwa. Na biyu, rashin aminci, wato tsoro. Wannan su ne ƙololuwar azaba da Allah yake wa society. Duk society da aka ce yana cikin fargaba da rashin aminci da tsoro, kuma iya cikin yunwa, wallahi ko a nassin Qur'ani wannan shine mafi girman jarrabawan da Allah yake yi. Da Allah ya ce zai jarabe mu, mu ɗauki misalai kaɗan. A Bakara cewa yayi: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin." Bakara aya ta 155. Kaga sai ce wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa. Biyu da su Allah ya fara, ya ce wani abu na tsoro da kuma yunwa. Wannan shine halin mu a arewacin Najeriya, tsoro da yunwa. Allah ya ce to wallahi za mu jarrabe ku da su, za mu jarrabe ku da wani ɓangaren tsoro da yunwa. A arewacin Najeriya akwai shekarun da kwana muke a ƙofar gida. A ƙofar gidanka za ka fito ka yi shimfiɗi ku kwana a kan rumfa har sai an kira asuba ku shi ku shiga gida. Ya zama tarihi. Lokacin da babu yunwa, a ƙofar gida za ka ga mutum ya zo daga jeji ya yi ice, ka je ka ce wa babarka na ga wani a kwance a ƙofar gida ya dawo daga jeji, dattijo ne, sai a buɗe ainihin akwashi a ɗauko marato a zuba miya a ce ka kai masa. Ba a ma san shi wane ne ba. Shekara 40 ko 50, waye ka taɓa jin a arewacin Najeriya da cutar yunwa yana da ulcer? Waye ka ji? Yaushe ka taɓa jin ana magana akwai ulcer? Kuma idan Allah zai jarrabi al'umma ya nuna mata cewa lalle Allah yana fushi da ita, babban abin da yake mata shine tsoro da yunwa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Kaga sai kira ya sa mata tufafin yunwa da kuma tsoro, kamar yadda yake cikin Suratul Nahl ko aya ta nawa? Zai zama 112 kenan. Lokacin da sahabbai Allah ya tashi musu gata, abin da ya musu shine sai ya kosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah shine wanda ya kosar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro, cikin Suratul Ma'un aya ta ƙarshe ko aya ta 4 kenan. Su kaga wannan jarrabawar da yanzu ake ciki, nasiha ta gare mu, kowa yana da gudumawar da zai bayar. Mu talakawa mu roƙi Allah mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da shi. Alaƙar mu da Allah mu tabbatar cewa mun gyara ta. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke da dama da madafun iko a kansu, wanda suke ciyamomi ko gwamnoni ko shugabanni na ƙasa, abin da ke zama wajibi a kai shine su ma gyara alaƙa da Allah, su zama masu takawa da kuma tausayin talakawa. Shi yasa daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana neman tsarin Allah daga shugabannin da ba sa tsoron Allah, ba sa tausayin talaka. Wannan shine siffa ta bala'i a shugabanci. Shi yasa annabi ke cewa Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ya Allah, kar ka dora mana akan zunubanmu mutane su shugabance mu wanda ba sa tsoronka, ba sa tausayin mu. So duk inda aka samu siffar rashin tsoron Allah da tausayin talaka, to wannan shugabanci ya lalace. Shi yasa a ka'ida da shugabanci a musulunci, duk decision da za a yi taking shine a fara duba talaka mai rauni. Shine benchmark da ake ɗauka, me in aka yi zai takura. Duk wanda yake babban ɗan kasuwa ko babban ɗan boko ko babban shugaba ko wani mutum, kowa ya san hanyar da zai tsira idan an shiga hali. Amma talaka shine bai da wata dabara. Wani zaka ji zai iya sulalewa fita a ƙasa, wani ya tafi Saudiya, wani ya tafi Ingila, wani ya tafi Amerika ya zauna.
Amma talaka babu inda zai je. Wani bai da kuɗin fita daga Kano ko daga Gombe ya je Abuja ko ya je Lagos. To ya zai yi? Mutumin da ke tunanin yayi zai ci, yayi zai yi? Shi sa Annabi daga cikin addu'arsa shine, Allah Ta'ala, a kowane mataki kar ka ɗora jama'ar da ba sa tsoronka kuma ba sa tausayin mu. Muna roƙon Allah Ta'ala, shugabanninmu, Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, Allah ya ƙara musu tausayin talakawa. Allah ya ƙara musu tsoron Allah, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa. Mu kuma a yanzu dole mu ƙara wayewa, kamar yadda talakawa ake wayewa yayi karanci. Dole idan mu zama masu wayewa, masu sanin abin da ya kamata. Idan za mu yi zaɓe, kansila ne, ciyaman ne, ko me za mu zaɓa, mu riƙa duba jama'ar da za su ke jin tsoron Allah, suke tausayin mu. In aka baka ko trailan taliya ne, ya kwana kadan za ta kare, ta kare sai koma gidan jiya. So da haka mu riƙa sanin cewa muna yin abu ne don Allah, don al'umma ta gyaru. In akwai inda aka kuskure, Allah Ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Allah Ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Allah Ta'ala ya sauwaka mana rayuwa. Muna roƙon Allah Ta'ala Alhayyu Alqayyum, dukkan wani talaka da abin da zai ce fi ƙarfinsa, Allah ya buɗa masa. Allah Ta'ala ya buɗa masa. Allah Ta'ala ya buɗa masa. Sannan kuma ina nasiha da wannan azumi na zuwa, mu yi ƙoƙari ya zama kowa a cikinmu ya ga wani jama'a zai iya taimakawa, musamman waɗanda suke ƙauyuka, suke gida. Ya dace ya zama wani idan ka bashi buhun shinkafa ɗaya, zai raka sha azumi har kwana 10 ko 20. Wani idan ka masa wannan, zaka sa zai shiga azumin Ramadana a cikin murna da farin ciki. So mu zo masu kyautatawa, babu maslaha a ciki. Kana da abinci a gida a tare, makwabcinka bai da abin da zai ci, ba addini ba ne kuma ba humanity ba ne wannan. So wajibi ne a kanmu kowa ya duba mai zan iya yi zuwan azumin nan in sauwaƙa waɗanda suke cikin kunci. Kuma a wurin sauwaƙa fa, musan Musulunci is a universal religion. A Musulunci kana iya taimakon musulmi da wanda ba musulmi ba. In ka ciyar da wanda ba musulmi ba, Allah zai baka lada. Kuma ana buƙatar mu kyautata mu'amala ga waɗanda ba musulmai ba. Wannan kyautatawan zai sa su gane addini, su karɓi musuluncin ma. So mu zo masu kyautatawa ga dukkan mutane. Shi yasa sunna ta karantar da mu fi kulli kabidin ratibin sadaqa. Hatta akuya, in rahimta ha rahimakallah. Har akuya idan ka ciyar da ita ko ka kuɓutar da ita daga halaka, Allah zai tausaya maka, zai ji tausayinka. So da Allah, duk wanda ke da hali, ba sai an shiga azumi ba, mu yi ƙoƙari tun daga yanzu, damar da muke da shi, mu fara taimaka 'yan uwanmu. Yana da matuƙar muhimmanci. Allah Ta'ala ya ba mu hanyar taimakawa, ya ba mu zuciyar taimakawa, kuma ya ba mu ikon taimakawa don
Jiya ina tafiya a hanya za ni gida, sai na ga wasu fararen fata, kamar ka ce dai Turawa, sun biyo one way, sun juyo, sun biyo one way, ga 'yan sanda checkpoint sun tsere. Sai suka gan, sai kuma suka koma gaishe su da irin girmama su da menene, saboda sun san kila za su ɗauki wani abu su ba su. Sai na tara motar su, na tsaya ni ma akan hanyar one way din, na ce sai sun juya. So na tabbatar ba za su yi haka a ƙasar su. Na tabbata in a ƙasan su ne ba za su kwatanta yin wannan abin ba. To amma me ya haifar da haka? Saboda sun ga system din yanda ya zama a nan, sai su saki kafansu su ma su aikata abin da suka so. Abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan, ina muna ji a labari cewa mafi yawan manyan corruption ɗin da ake yi a ƙasashenmu, da manyan kamfanoni na Turawa ake haɗa kai, koko da manyan mutane da Turawa, waɗanda in a ƙasansu ne ba za su iya satan dala 1 ba, amma za su zo nan a haɗa baki da su a sace dala miliyan 100 kaza, a je a raba. Su za su ba da yanda za a yi, su za su ba abin cover. Wanda yake ga nan ma bayyananne ne, ƙasashen da suke ta hayaniya da ɗaga muryan hana corruption da sauransu, suna rayuwa akan rate ɗin corruption ne, akan dividend ɗin corruption ɗin Afirka ne. Sun yadda a sato a kawo ajiye a ƙasansu su amfana da shi, amma su ba su yadda a taɓa na ƙasarsu ba. Saboda haka gaskiyar magana shine, gaskiyar magana ita ce, yanzu ma wannan lokacin talaka ma bai dace a zage shi ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Halin da ake ciki yanzu, kama zo kana maganan wai talaka ma da laifinsa kaza kaza kaza, ba mu ce ba laifinsa ba, amma wallahi talaka ya kusa ya zama, haba, ai mazlum ne, mazlum ne. Ban so in tsawaita magana kuma ya je ya jawo magana.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.